Jama'a masu ƙananan idanuwa na ƙasar China sun ƙara yin abin da suka saba. A cikin bidiyon mu na yau za ku ji cewa wata sabuwar cuta ta ƙara ɓarkewa a ƙasar China mai suna Mycoplasma pneumonia. Za ku ji cewa an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar Sierra Leone da ke yammacin nahiyar Afirka. Kazalika za ku ji wasu sahihan labarai dangane da yarjejeniyar ƙungiyar Hamas da ƙasar Isra'ila na tsagaitawa da yaƙin su da kuma musayar fursunoni. Rahotanni da ke fitowa da kafafen yada labarai na cikin gida na ƙasar China sun bayyana cewa a halin yanzu asibitocin ƙananan yara a arewacin China makil yake da yara marasa lafiya a sakamakon barkewa wata cuta mai suna Mycoplasma pneumonia. Cuta ce ta musamman wadda a halin yanzu tana kama ƙananan yara ne. Hukumomin ƙasar na China sun bayyana cewa karuwar rashin lafiyar sakamako ne na wasu sanannun cututtuka da ke yaɗuwa a kwanan nan a cikin ƙasar China bayan sun ɗage dokar zama a gida ta COVID-19, wato lockdown kenan. Wannan sabuwar cuta dai ƙwararriya ce wajen kama huhu. Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta nemi ƙasar China da ta zo ta ba da cikakken bayani game da sila da kuma yaduwar wannan sabuwar cuta. Cewar hukumar, ba su samu wata gamsasshiyar amsa ba dangane da abin da ya jawo cutar. Kawai dai abin da suka ce shine a ɗan tsakanin nan ƙasar China na fama da wasu guggan cututtuka masu kama da mura. Kuma yaduwar wannan sabuwar cuta na da alaƙa da ɗage dokar zama a gida ta COVID-19, wato lockdown, da gwamnatin ƙasar ta yaɗan tsakanin nan. Ga kuma abin da ma'aikatan lafiya na ƙasar China suka ce dangane da kare kai da wannan sabuwar cuta. A halin yanzu bamu da wani cikakken sani dangane da abin da ya jawo yaduwar wannan sabuwar cuta, sai dai muna kan bincike domin ganowa. Shawara guda za mu iya bayarwa a halin yanzu, wadda ita ce akwai buƙatar da a ƙara sa ido kan cututtuka da kuma ƙarfafa ƙarfin tsarin kiwon lafiya. Hukumar ta WHO ta shawarci mutanen ƙasar China da su ci gaba da abubuwan da suke na kare kai a zamanin corona, kamar su wanke hannaye da sabulu, sa abin rufe baki da fuska, nisantar taron jama'a da dai sauransu, har zuwa lokacin da za a gano tushen wannan cuta domin sanin ta ina za a fara yakar ta. Duk da cewa cutar ta fi kama yara 'yan ƙasa da shekaru 18, amma dai akwai buƙatar a gano asalin abin da ya jawo wannan sabuwar cuta gudun kada a koma gidan jiya. Alamun wannan cuta sun haɗa da ciwon ƙirji, tari, zazzaɓi da gajiya, amma dai akasari wannan cuta ta fi kama huhu ne. To, Allah ya kyauta. A ƙasar Sierra Leone kuma, gwamnatin ƙasar ta ɗage dokar zama a gida, wato curfew, da ta kafa a ranar Lahadin da ta gabata sakamakon yunkurin juyin mulki da aka yi zargi a ƙasar. A ranar Lahadin da ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka yi ƙoƙarin kutsawa rumbun ajiyar makamai a wani barikin sojoji da ke babban birnin ƙasar, wato Freetown, inda sojojin suka ci nasarar daƙile su, amma dai sun yi artabu a tsakaninsu. A cikin wannan artabu an kashe sojoji 13 tare da raunata dama daga cikinsu. Duk dai a ranar ta Lahadi an ba da rahoton cewa wani 'yan bindiga sun yi sanadiyar tserewa wasu fursunoni da ke wani gidan yari da ake kira Pademba a birnin na Freetown. A sakamakon haka gwamnatin ƙasar ta kafa dokar zama a gida, wato curfew, a gabaki da faɗin ƙasar tare da rufe sararin samaniyar ta domin hana jigilar jiragen sama, haɗi da katse sabis a gabaki ɗaya faɗin ƙasar. Shaidu sun bayyana cewa sun ji ƙarar harbe-harbe da fashe-fashe a gundumar Walford da ke birnin, inda ma'ajiyar makamai ta ƙasar take, da kuma wasu ofishoshin jakadanci na ƙasashe daban-daban. Ƙasar Sierra Leone ta faɗa cikin rikicin siyasa tun bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Yulin shekarar 2023. Wannan juyin mulki dai ya biyo bayan jerin juyin mulkin da aka yi a ƙasashen yammacin Afirka tun daga watan Agustan shekarar 2020. A yau Talata ne hukumar tsaron ƙasar na Sierra Leone suka fitar da sanarwar cewa sun ci nasarar dawo da zaman lafiya a faɗin birnin na Freetown. A sakamakon haka an ɗage dokar zama a gida da aka kafa a ranar Lahadin da ta gabata. A wani jawabi da shugaban ƙasar Julius Bio ya fitar a daren ranar Lahadi, ya bayyana cewa an ci nasarar kama akasarin jagororin wannan hari. Dangane da yarjejeniyar Hamas da ƙasar Isra'ila kuma, yarjejeniyarsu ta farko ta kwana 4 ta ƙare ne a jiya Litinin. Amma kuma ƙasar Qatar ta fitar da sanarwar cewa an sake kulla wata sabuwar yarjejeniyar ta kwana 2 wadda ita ma ta ƙunshi musayar fursunoni. Duka ɓangarorin biyu, Isra'ila da ƙungiyar Hamas, sun amince da wannan sabuwar yarjejeniya. A wannan yarjejeniya ta kwana 2, ƙungiyar Hamas ta amince cewa za ta saki Isra'ilawa mata da ƙananan yara guda 20, a yayin da ita ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa za ta riƙa ƙara wa'adin kwana ɗaya ɗaya akan duk mutum 10 da ƙungiyar ta Hamas ta saki. Kazalika ita ma za ta riƙa sakin fursunonin Falastinawa da kaɗan-kaɗan. Kamfanin dillacin labarai na Reuters ya ba da rahoton cewa ƙasar Isra'ila ta amince da yarjejeniyar wannan mamshakin mai kuɗin na duniya Elon Musk da ya ce zai kawo kamfaninsa na SpaceX zuwa yankin Gaza domin su ci gaba da samun sabis a sakamakon katse musu nasu da aka yi. Elon Musk ya ba da shawarar amfani da Starlink wajen tallafa hanyoyin sadarwar yankin na Gaza. Ta wani ɓangaren kuma, babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da sanarwar cewa dole ne wannan yarjejeniya ta kasance yarjejeniyar tsagaita wuta na har abada. A yau ne babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres Ya fitar da sanarwar cewa ya zama dole a ci gaba da kasancewa cikin wannan yarjejeniya har ranar da za a gano bakin zaren domin kawo ƙarshen wannan yaƙi na dindindin. Mai magana da yawun Guterres ya bayyana cewa lamarin agaji a Gaza kullum ƙara ta'azzara yake yi. Za a iya cewa an rusa musu gabaki ɗaya rayuwarsu. Dole ne a yanzu su dogara da kayayyakin agajin duniya. Kimanin mutane miliyan 1.700 ne suka rasa matsugunninsu a sakamakon wannan yaƙi, kuma suna cikin mawuyacin hali da ke buƙatar taimakon duniya. Antonio Guterres da ya yi kira ƙasashen duniya da su yi amfani da ƙarfinsu wajen kawo ƙarshen wannan mummunan rikici da kuma ɗaukar matakai wajen daidaita tsakanin ƙasashen biyu ta hanyar samar da 'yancin kowace ƙasa daga cikinsu. Kowace ƙasa ta tsaya da ƙafafuwanta ta amsa sunanta, Falastinu da Isra'ila. Sannan ya ƙara kira da a sako duk waɗanda ɓangarorin biyu suka yi garkuwa da su. Hamas ta saki gabaki da Isra'ilawa. Isra'ila ta saki gabaki ɗaya fursunonin Falastinu domin samar da zaman lafiya na dindindin a tsakaninsu. Dubban Falastinawa ne suka cika tituna a gabar tekun Jordan domin nuna murnar sakin 'yan uwansu. Falastinawa sun bayyana cewa ƙasar Isra'ila mafi yawanci tana kama Falastinawa ne ta kai su gidan yari ba tare da yanke musu hukunci ba ko kuma gaya musu laifin da suka aikata. Kamar wani ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya mai suna Abdulkadir Katib da ya bayyana cewa Isra'ila ta kama ɗan shi Iyas mai shekaru 17 ta rufe a gidan yari ba tare da ta kashe kotu ba domin a yanke mai hukunci ko kuma ta gaya masa laifin da ya aikata. Kazalika, ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana cewa har yanzu daraktan asibitin Al-Shifa yana hannun dakarun sojojin ƙasar Isra'ila, ba kuma a san halin da yake ciki ba. To masu kallo na, duka duka anan ne na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar ku manta ku follow, ku like, ku share na wannan bidiyon. Sannan ku kasance da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.